أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A masu kallonmu da sauraron muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, ga lambobinmu guda biyu da Najeriya da ta Nijar. Sakamakon yanzu muna cikin wannan gari na Nijar. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana gafara, ya mana rahama. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyan mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya shirya da zuriyar mu. A kamar yadda na yi bayani kuma na alƙarwanta cewa insha Allahu rabbi fa'idoji guda biyu za su ci gaba da kawo, za a kawo muku su domin tabbatar da kiwon lafiya da kuma samun lafiya ga jikin ɗan adam. Akwai matsala da ta taso kuma ta wato bayyana da tambayoyi sosai sosai, sakamakon ba mu cika bincike a kanta ba. Ita ce matsala ta macijin ciki da kuma tsutsar ciki, waɗanda za ka ga mutum yana ta ramewa, ko kuma idan ya ci abinci ƙanƙanin lokaci sai ka ga yana neman abinci, musamman ga yara wanda suka taso shekara 2 zuwa shekara 3 zuwa shekara 4. Yakan samu manya amma ya fi samun yara ƙanana. To duk wanda aka san yana da wannan matsala ta tsutsar ciki ko macijin ciki, ga wata fa'ida. Wannan ita ce tumfafiya. Ga fure nan, wannan fure da kuke gani mai jajaja shi ne za a ɗebo, sai a yi blending ɗin shi, wato a jajjaga shi, sai a tafasa shi, a sa ruwa a tafasa shi. Bacin an tafasa shi sai a tace. In an tace sai a samu zuma mai kyau, ƙaramin cokali, sai a zuba, sai a riƙa sha. In dai abin da ya shafi tsutsar ciki ne ko macijin ciki, bi iznillahi rabbi ba za a ɗauki lokaci ba, za a yi bankwana da shi kwata-kwata cikin yarda Allah. A lura da kyau, fure wannan shine fure wanda kuke ganin shi ga yanan mai kamar foful foful ɗin nan, shine fure na tumfafiya. Shi za a ɗebo. Bacin an ɗebo shi daidai gwargwado sai a wanke shi, sai a jajjaga shi ko a yi blending ɗin shi. In aka jajjaga shi aka yi blending ɗin shi, sai a ɗora shi a wuta. In an ɗora shi a wuta ya tafasa sai a tace. So in aka tace sai a ɗan tarfa zuma, wato kamar babban cokali. Mutum zai ci gaba da yin wannan tsawon sati 2. In Allah ya da duk tsutsan ciki da macijin ciki da ke cikin cikin shi za su fita cikin yarda Allah, zai ga sun fita a cikin bayan gidan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikatawa. Wanda suka gwada su gaya ma wasu su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.